Ya aka yi?
Ba mu da kayan ɗaurawa.
Ba na siyo kayan ti shekaran jiya ba.
Kayan da ka kawo madara gwangwani biyu ne, tun shekaran jiya shi ne har yanzu za ka saye shi? Ka tashi kawai ka je ka siyo saboda na daɗe da ɗaure da yunwa.
Gashi. Kuɗin adaidaita sahu mana.
Ba cewa kai za ka kai ni ba?
Akwai uzurin da yake gabana, ba zan samu zuwa.
Amma gaskiya Mansur ba na jin daɗin abin da kake yi. Ya za a yi mai da kai za mu je unguwa sai da na gama shirya gaba ɗayan da ka ce ka fasa. Kai mun adalci kenan.
Ba ki ji ba ne na ce miki akwai uzurin da yake gabana? Ko dole ne idan za ki fita waje ta ki sabgar sai na ɗauke ki na kai ki? An gaya miki ni bawan ki ne?
Kai ba bawa na ba ne ba. Kai ba bawa na ba ne ba. Kuma insha Allah daga ranar ne kamata yau ba zan ƙara ce ka kai ni ko ina ba. Na gode, ko da ƙafa ta ne zan tafi.
Kawai mutum dan ya yi aure shi kenan. Daga wannan sai wannan.
Don Allah ya kaɗan kaɗan sai mana ko da ƙaramin injin ne saboda kaga zafin da ake yi da kuma wannan zaman duhu da muke. Kaga unguwar nan ba sa kawo wuta sosai ko?
Allah ya kawo kuɗin sayan injin.
Kana nufin ka ce min injin da bai wuce 10,000 ba ya gagare ka?
Ke wai me kika ɗauke ni? Ko da 1,000 ake sayar da injin ɗin, idan ba ni da su ya zan yi? An zo wani yanayi ne da ake ciki. Kowa ba shi da kuɗi a ƙasar nan.
Kai dai ka ce ba ka da su, amma ya za a yi ka ce kowa ba shi da shi?
To ba ni da su kuma ba zan siya ba.
Eh, haka dai ya kamata ka faɗa.
Ku dai mata kullum ba kwa ganewa in mutum yana da shi ko ba shi da shi.
Yau ba za ki sha kunun ba ko?
Ina faɗa maka idan na sha zuciya na tashi yake. Jiya ma da na sha gaba ɗaya ne aman shi.
Da shi ya yi daidai, ni kuma bani da kuɗin da za mu sha tea ɗin.
Mansur, da Allah bari in ɗan tambaye ka.
Allah ya sa na sani.
Mace ce tana yin idda. Ba ta gama iddar nata ba. Sai ta haɗu da mijin. Sai ta haɗu da mijin nata sai ya ce ya mai da ita ɗakin ta. Bayan ta dawo gida ta samu mahaifiyarta ta faɗa mata. Sai mahaifiyarta ta ce ba ta amince ta koma wannan gida ba. Kawai sai aka bar maganar a haka. Sai kuma aka ɗaura mata aure da wani. Mijin nata ba. Kenan duk zaman da ta yi da wannan mijin laifi ne?
Ƙwarai ma kuwa laifi ne, domin duk zaman da suka yi kaman zaman zina suka yi. Tunda dai ba matarsa ba ce, matar wani ne. Kin gane?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya na ji kin yi salati ko ke ce matar?
Ba ni bace ba, wata ƙawata ce. A iya sani na, Mansur ba shi da amini da ya wuce ka. Don haka na zaɓe ka domin mu yi wannan maganar da kai. Ni da Mansur muna cikin matsala.
Matsala?
Saboda ba zaman aure muke da Mansur ba. Zaman zina muke yi da shi. Saboda mun yi aure ne akan auren tsufan mijina.
Rukayya, ni ba ban gane abin da ke.
Kafin na gama idda, muka haɗu da Sadiq wata rana na je wani shago siyayya. Mun tsaya da shi mun yi dogon magana. A nan ne yake tabbatar min da cewa ya koma da ni ɗakina.
Rukayya, kin san kun yi haka ke da mijinki, kika yarda aka ɗaura miki aure ke da Mansur?
Ba laifina ba ne, laifin mahaifiyata ce. Bayan mun rabu da Sadiq na dawo gida. Ita na fara shaidawa cewa na haɗu da Sadiq. Kuma mun saisaita da junanmu. Ya mai da ni ɗakina, kuma ni ma na amince na koma.
Na ce ba za ki koma ba. Dan kin zama baki da zuciya? Ke jaka ce? Mutum ya sake ki, ya ganki a titi ya ce miki ya mai da ke, sannan ki zo kina rawan jiki kina zumuɗi, kawai ki ce ke za ki koma? Ba inda za ki je, na gaya miki kenan.
Umma, a yanda na ga Sadiq yau, na fahimci gaba ɗaya ya canza rayuwar shi, ya canza gaba ɗaya wallahi Umma.
Ya canja me? Ai mai hali bai canzawa, abin da ya miki da ya koro ki, idan kika sake komawa haka zai miki, wanda ma yafi wannan zai kare miki. Sai ka ce wata akuya kawai ki kama hanya ki bi shi wai ke za ki koma gidan mijinki, to ba inda za ki koma dan ki jin gaya miki.
A'a Umma, kin ga yanzu ya riga ya ce ya maida ni. Kuma ni ma ina son na koma ɗakina.
Dan ubanki sai ki ɗauki kanki ki koma. Da yana son ki ki koma, me yasa bai ɗauko kafansa ya zo hannan gidan ya zo ya zauna an yi magana ba sai ki koma?
Umma wallahi yana so ya zo gidan nan ya baku haƙuri saboda na koma. Amma gudun faɗan ki yake yi. Kin san ki abu ɗan kaɗan abin da bai kai faɗa ba shine kike yi.
Ayyo, dukan da ya nakaɗa miki duka kamar zai kashe ki. Shi ne dan na masa magana ya zama cewa ina ta faɗa ko?
Ba haka ba ne ba wallahi. Ki haƙuri.
To ba za ki koma ba. Bari in gaya miki. Kuma wallahi idan kika kuskura kika koma gidan nan, ko kika bari wani ya ji magana nan ni da ke, sai ranki ya ɓaci. Ba inda za ki ci. Ɗan uwanki Sadiq, ɗan uwanki Mansur shi za ki aura, kuma kar ki kuskura ko babanki ya ji wannan magana. Idan kika bari wani ya ji ko babanki ya ji wannan magana, na lahira sai ya fi ki cin lahira sai ya fi ki.
Wannan dalilin ne yasa ba zan ci gaba da zama da Mansur ba. Saboda abin ya daɗe yana damuna. Kuma ba zan so mu ci gaba da zama alhalin babu aure a tsakanina da shi ba.
Tabɗijan, an tafka babban kuskure Rukayya. Shin mahaifinki ya san da wannan maganar?
Bai san da wannan maganar ba kwata-kwata. Saboda Umma ta hana ya ma ji maganar gaba ɗaya. Saboda idan har ya san da wannan maganar, tun farko ma ba zai bar ni ne auren ba.
To, abin da na kasa ganewa. Kin sanar da Sadiq cewa mahaifiyarki ta ki amincewa da sasantawar da kuka yi?
A'a, ni kunya nake ji na faɗa mishi. Shi kuma tun da ya ji shiru Bai kira ni a waya ba. Bayan kwana 4 da irin wannan magana da muka yi sai na haɗu da abokin shi, shine yake shaida min cewa Sadiq ɗin ma ya yi tafiya. Shi Sadiq bai ma san na yi wannan auren ba.
Tashin hankali. Yanzu abin da za a yi, za ki je ki samu mahaifinki ki sanar da shi abin da ake ciki. Ni kuma zan samu Mansur, zan sanar da shi duk abin da muka yi da ke.
To shikenan, na gode sosai.
Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Ashe tun jiya ka dawo?
Ƙwarai.
To, an dawo lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya ka samu mutanen gidan?
To alhamdulillah, dama dalilin da ya sa ma na neme ka kenan, ina so mu je gidan su Rukayya.
Wace Rukayya?
Rukayya matata mana, ina da wata Rukayya ne?
Rukayya da ta yi aure kuma me zai kai mu gidansu?
Rukayya ta yi aure? Ya za matata ta yi aure? Aure akan aure kenan koya?
Ta yi aure mana. So kake ta zama a cikin gida ba ta yi aure ba bayan ka sake ta? Haba Sadiq.
Ina jin akwai abin da ba gani ba ne. Ni ba kafin tafiya na dawo da matata.
Yaushe kenan?
Akwai ran da muka haɗe ta a wani supermarket. To sai nake nuna mata gaskiya ba na jin daɗin abin da ya faru tsakanin ita ma ta faɗa haka. Sai muka sasanta. Sai na gaya mata cewa to ba damuwa na dawo da ita, ta kuma amince. Amma sai ta ce in jinkirta tukuna ta sanar da iyayenta. To mun yi hakan ne da kwana ɗaya sai tafiya ta kama ni.
A to gaskiya ta yi aure. Domin ni har wannan ta aura ɗin ma an nuna min shi. Wani yaro wani sunansa Mansur. Ɗan uwanta ne.
Lallai ko idan ya tabbata cewa ta yi auren nan, ashe Rukayya ba ta da hankali kenan. Sannan iyayenta kuma sun zama ƙananan mutane.
A kar kai saurin yanke hukunci akan wannan, ka bari tukuna a yi bincike a ga meye dalilin da yasa hakan ta faru.
To ai ni da ita muka yi magana, ta ce za ta gaya musu. Lallai ko akwai rigima.
Eh gaskiya kam akwai matsala.
Allah ya sa dai mu ji alheri kawai zan ci.
Mansur, na ka ɗauki matuƙa da maganar da matarka ta sanar da ni.
Ƙarya take, so take kawai mu rabu, shi yasa ta ƙirƙiri wannan maganar.
Mansur, ya za a yi a ƙirƙiri wannan maganar Mansur in har ba da gaske take ba?
Abokina bari kawai, duk sanda mace take so ta kashe aurenta, ba shirin da ba za ta iya ƙirƙira a duniyan nan ba.
To, amma Mansur, mai zai hana ka ziyarci iyayenta don tabbatar da maganar nan?
Gaskiya kam, ba komai, zan je in sami iyayenta. Amma duk abin da za a yi, wallahi ba wanda ya isa ya raba ni da matata.
To, ya dai kamata a tabbatar da gaskiyar magana.
In Allah ya yarda.
Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Bismillah. Lafiya?
Takarda ce.
Ba dai ta saki na bace ko?
Me ya kama magana saki kuma? Wannan yaron ne Sadiq ya yi ƙara ta kotu. Takardar sammaci ce.
Kotu? To mu je kotu muna ta doka shari'a, wani abu ne?
To, amma ko ba komai ai kya tambaye ni ke ji akan me yayi ƙara ta ko? Kawai daga cewa an yi ƙara ta shikenan, saboda ni na fi kowa san rigima sai ki ce mun tafi kotu.
Ya haƙuri, wai dan na ji ka ce Sadiq ne, dan na san rikicin shi me akan me ya ƙara ka.
Hakan sabgarsa da wannan yarinyar mana. Yana magana cewa na je na yi mata aure kan aure.
Ya za ya faɗi irin wannan magana? A gabana fa ya rubuta ta, ya ce ya sake ta in tafi da ita. Ya ce ya sake ta, sai da yanzu ana zaune kalau ya ga hankali ya kwanta kuma yarinya na zama a gidan mijinta, sannan zai tado da wani magana ya ce wai shi ya kai ka ƙara kotu an mata aure akan aure.
To in banda abinki, in bai haka ba zai nuna cewa shi dan yau ne? Eh? In bai haka ba ai ba zai nuna miki cewa shi dan yau ba ne.
Ba damuwa, mu je kotun a ta doka shari'a daga nan har illa ma sha Allah.
Ni ma dai abin na gani kenan. Yaron nan kina gani in banda yaro dan yau kai baka aiko ba.
Kai baka zo da kanka ba. Yarinya har ta gama idda ta yi wani auren sannan kuma ka zo mana da wannan abu.
Ai na gaya maka shari'a da mu da shi sai inda ta tsaya.
Wa alaikum salam. Ke yaya haka? Lafiya dai ko?
Rukayya lafiya?
Tambaye ki muke lafiya?
Umma, akan wannan matsalar ce. A gaskiya ni ba zan iya zama da shi ba. Saboda kin san abubuwan da suka kasance.
Matsala.
Kar ki damu. Ya za a yi mace a yi mata aure ko shekara ba ta yi mata kama yaji ta taho gida fi sabilillah. Ai shi aure haƙuri. Kar ki damu ko ma menene za a gyara. Tashi ki shiga cikin ɗaki kawai ba matsala.
Kamar ya ta tashi shiga ɗaki kina ji yarinya tana cewa akwai matsala kuma matsalar ne kin santa ke wace matsala ce?
Kar ka damu insha Allah ko ma menene ai gyara ne za a yi ko. Duk matsalar da ya faru ai gyara za a yi. Akwai wani abin da ba zai gyaru ba ne?
Eh babu shi.
To saboda haka kar ki damu ki shiga daga ciki.
Ke
Za a gyara ko ma menene.
shiga ciki. Ni da kaina zan yi bincike akan wannan abu.
Yaushe za a yi aure a ce ba matsala? Dole aure ai ya gaji haka. Kuma shi aure dan haƙuri ne. Duk abin da ka tsinci kanka a ciki ai dole ka yi haƙuri da shi ko ba haka ba ne? Ki shiga ciki ina zuwa za mu yi magana. Ai ba wani abu. Haƙuri za a yi.
Yarinya ko daɗewa ba ta yi ba?
Ka da gani ba haƙuri. Ka taɓa kai aure ne ba za ka yi haƙuri ba ina yake yiwuwa haka?
To kin ga in na yi bincike na gano wannan matsalar.
Ba ma wani matsala in Allah ya so ya yarda ba wani matsala ba ne tsakanin miji da mata kuma menene a ciki? Ai ba sabon abu ba ne. Rukayya, ni zaki tona wa asiri? Zaki sa mutane su yi min dariya? So kike mutane su kalle ki su dinga cewa baki son zaman aure?
Umma, wannan fa ba maganar mutane sai mana dariya ba ne. Magana ne ta kuskuren da muka aikata. Kuma ke kanki kin san zama na a gidan Mansur kuskure ne. Saboda ba shi ba ne mijina, Sadiq ne mijina. Ni wallahi ba zan iya wannan ƙazamin rayuwar ba.
Duk cin mutuncin da Sadiq ya min saboda ke, kar ki manta fa Rukayya har zagi na fa Sadiq yayi. Amma kin nuna kin fi son Sadiq fiye da ni?
Abin da ya faru ya riga ya wuce. Dukkaninmu mun aikata kuskure. Ko da ba za ki bani na koma gidan Sadiq ba, ni ba zan ƙara koma gidan Mansur ba. Saboda ke kanki kin san zaman zina nake a cikin gidan shi.
Ai ni gara ku je ku yi zaman zinan. Da ki koma gidan wannan tsinannen ɗan iskan mijin naki. To bari in gaya miki, in dai ni na haife ki, ba za ki koma gidansa ba. In kuma kin ce lallai sai kin koma. To shikenan ni da ke ne.
Umma, ba na so na ringa bijirewa umarninki, amma ba zan taɓa bari ki ɓata min rayuwata ba. Kuma na fi jin tsoron Allah da ke, don haka ba zan iya bin wannan umarnin naki ba.
Ko? Shikenan za mu gani.
Rukayya, na kira ki ne ina son ki gaya min wasu maganganu wanda suke ni a wajena ɓoyayyu ne. Tabbas akwai wani abu da kuka ɓoye min ke da mahaifiyarki. Shi yasa nake son daga ni sai ke ki dubi girman Allah ki gaya mana su.
Gaskiya ne Abba. Wallahi tun kafin na gama iddata, Sadiq ya maida ni ɗakina. Amma Umma ta ƙi amincewa da na koma. Kuma ta yi min barazana idan har wani ya san wannan zancen raina sai ya ɓaci.
Kina nufin akwai auren Sadiq a kanki? Aka ɗaura miki aure da Mansur?
Gaskiya ne Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda mun samu saɓani ne da Sadiq. Abin da bai taka kara ya karya ba shine na dawo gida. Ita kuma ta tafi har gidan shi ta je ta ringa mishi masifa. Wai a dole sai ya sake ni.
Bari in gaya miki wani abu Rukayya. Ƙarya kike yi kice tsoron Allah ne yasa kika zo kike tunanin a raba aurenku da Mansur. Kina tsammanin cewar shi Mansur yana da ƙumbar susa, shi yasa kika yadda aka yi wannan auren. Sai da kika je kika gane cewar ba shi da komai, ba kya samun walwala irin wacce yake samu a gidan Sadiq. Shi yasa ki tada wannan fitina. Wanda da kina samun ƙumbar da zaki susa, kina samun abubuwan da yake so a gidan Mansur, na yi imani ke Ba ki da tsoron Allah da za ki fito ki gaya min gaskiyar wannan kwaɓar da aka yi. Sai yanzu na gano gaskiyar Sadiq da ya kai ƙara ta kotu. Ban ga laifinsa ba. Tunda dole zai zargi cewar na san duk halin da kuke ciki.
Me kika zo min a gidan?
Na san ciwon ka tsane ni. Amma ina so dukkan hukuncin da za ka ɗauka, ka ɗauka a kaina, saboda ni na aikata dukkan wannan laifin.
Ke ma kin san cewa bayan kin gama yin wannan ɗanyen kan da zaki je ki, ba wata magana da zaki zo min da ita saurare ki. Ba ki da wata magana.
Na san ciwon ba za ka yarda da ni ba. Amma ina so ka amince da mahaifina, ka janye shari'ar da ka kai shi kotu. Wallahi bai san komai game da maganar nan.
Kin ga, ba zan saurari wani magana ba. Ya za ki gaya min cewa mahaifinki bai san komai ba? Ba da shi aka haɗa baki aka komai ba?
Mahaifina bai san cewa mun haɗu da kai a hanya ba. Ka ce ka mai da ni ɗakina ba. Da na zo na samu Umma na faɗa mata, sai ta ce kada na bari ya ji, saboda zai ce in koma ɗakina. Har aka ɗaura mana aure da Mansur. Bai san ciwon ka mai da ni ba.
Yanzu mahaifin naki yana gida?
Yana nan. Don Allah, don Allah. Kai haƙuri, ka mai da ni ɗakina. Kai mun uzuri don Allah.
Tashi kawai tashi. To bari in kintsa kawai waje.
Mama, ke ban san cewa jahila ba ce. Saboda rashin mutunci yarinyar nan ashe da aurenta, kika bari muka je muka sake ɗaura mata wani auren?
Daga na yi yunƙurin cire 'yata daga cikin bala'in aurenta da Sadiq shikenan?
Ke da Allah ce. Jahilar banza, jahilar wofi. In bana daƙiƙanci da hauka. In ban da hauka irin naki, yaya ma za ki bari irin wannan kwabar ta zo ki bari mu zo mu jefa hannunmu a ciki?
Haba malam. Daga na yi yunƙurin cire 'yata daga cikin wannan bala'i shikenan kawai sai ka kira ni jahila, ka kira ni daƙiƙiya. Haba malam, kai tunani mana.
Au. A yau kika tabbatar min da ko ke wace ce. Yau ina kika tabbatar min da cewa ke an yi asarar kuɗin tara, an yi asarar kuɗin Laraba. Kin tabbatar min da cewa ke baki shiga Islamiyya ba. Dan da kin shiga Islamiyya wallahi irin wannan rashin imanin ba za ki yi shi ba.
Haƙuri ai za ka yi da ni, to ya za ka yi da ni? Ai ya riga ya damu da kashi tsakanina da kai, sai ka yi haƙuri. Ko ma me na yi, haƙuri za ka yi.
To amma yanzu irin zaman da za mu yi da ke kenan? Ki ɗauko saɓon Ubangiji cikin gidana, ki bi ki damaimai ni, ki rufe ni kawai saboda kawai na saka miki komai.
To tuntuni fa muke tare. Yanzu ko ka kore ni ina kake so in je? Ba ni da inda zan je da yafi nan gurin. Dole ka yi haƙuri da ni haka nan.
Kin ga akan wannan abun? Kin ga akan wannan abun? Wallahi tallahi ke kanki auren ke na reto.
Ya haƙuri to.
Wallahi ke kanki auren ke na reto.
To haƙuri za ka yi. Ka yi a hankali kar maƙota su ji. Ka yi haƙuri.
Maƙota?
Ka yi
Okay, ke to na fahimta. Maƙota ne ba ke so?
Ka yi magana a hankali.
A'a, maƙota ne ba kina wato ke maƙota ki bi tsoro ba Allah ba ko?
Ka ba ina jin tsoron Allah mana, duk mutumin da ke musulmi yana aure kuma ai yana jin tsoron Allah. Dan Allah kai ma darajar Annabi kana ma la ilaha illallah.
Mama! Wannan iskanci ne, in ban da iskanci ki saba wa Ubangiji kuma ki ce wai ba za a bari mutane su ji ba?
Dan ku dan darajar Annabi.
Wallahi tallahi bari in gaya miki na rantsi da Allah akan wannan abun ba abin da ba za mu yi da ke ba.
Ka yi haƙuri.
Rashin mutunci kawai.
Na taho gida na tarar da Rukayya ba ta nan. Ta ɗauko kayanta ta taho. Umma, wai me yake faruwa ne? Ni fa gaskiya na gaji da wannan ƙumbiya-ƙumbiyar da ake yi min. Ya kamata a fito fili a gaya min gaskiya abin da yake faruwa in sani.
Mansur kenan. Ka yi haƙuri. Wani gagarumin al'amari ne yake faruwa. Amma ka bar komai a hannuna. Ni zan fuskanci al'amarin. Insha Allah kar ka damu. In dai ni na haifi Ruƙayya, ka je kawai ka kwantar da hankalinka ka yi zamanka. Da ƙafarta za ta koma gidanka.
To amma Umma, me gaskiyar maganar da take cewa mijinta ya mayar da ita?
Sannan aka ɗaura min aure ni da ita.
Ƙaryar banza ce kawai. Duk wannan barazanan iska ne. Tana yi ne kawai don ta baka tsoro.
Ka jira ni da yanzu in ɗauko akwatin nawa. Sai mu tafi sauran kayan na daga baya a zuwa Eba.
To ita Umma ya za a yi da ita, ta sako daga fushin nata?
Ni na ruwana da fushinta. Ba za ta hana ni koma gidan mijina ba. Ni yanzu fa na da daga rakiyanta gaba ɗaya saboda na fuskanci idan na biye mata zan ɓata rayuwata gaba ɗaya ne.
Haka ne, bari in jira ki tafi gida.
Bari in je in ɗauko.
To Umma, yanzu ina Rukayyan take?
Mansur, ka yi haƙuri fa. Ta biya, ina ga ta biya gidan ƙawarta Saude ne. Ko na san ba daɗewa ba za ta dawo.
To ba komai Umma.
Au, ga ta nan ma. Rukayya, ina kika je ne haka? Ga Mansur yana nan yana zaman jiran ki.
Na koma gidan mijina ne.
Kina da wani miji ne da ya wuce Mansur? Gashi nan a zaune yana jiran ki.
Ƙwarai kuwa, ina da wani miji bayan shi. Ni da ke mun san gaskiya. Sakamakon ɓoyewa da muka yi, muke aikata saɓo. Ya kamata ki fito gaskiya ki faɗa Mansur cewa ina da wani miji bayan shi.
Ke Rukayya, na ce wane ne Sadiq ɗin?
Sadiq ɗin nan dai da ka sani, shi nake nufi.
Kar ka damu, rabu da ita. Zan gyara mata zama ne. Na ga alamun akwai abin da yake damun ƙwaƙwalwanta ne. Kar ka damu, kwantar da hankalinka.
Ni fa Umma gaskiya ni fa ban gane abubuwan da suke faruwan nan ba.
Na ce maka ka kwantar da hankalinka. Zan gyara mata zama ne sannan za ta san abin da take ciki. Yanzu na ga kanta ne ke hayaƙi. Shi yasa. Ke Rukayya? Ina za ki?
Zan koma gidana ne. Tare muke da shi yana jira na a waje.
Wallahi, wallahi, idan kika kuskura kika ɗauki kafan ɗaya kika taka kika fita waje, wallahi sai na karera yaki a cikin gidan nan. Wallahi sai na karera yaki a cikin gidan nan. Kuma kin ji na gaya miki kenan. Idan kika taka kafan ki kika fita gidan nan sai na karera yaki.
Dai wannan irin umarnin kika fi ƙarfin zuciyata a baya. Kika jefa rayuwata a cikin halaka. Yanzu kuma ba zan iya ba.
Ke Rukayya?
Umma ce ko?
Don Allah ka ƙyale ta, kawai ka shiga mota mu tafi.
Allah ya kiyaye.
Kai Sadiq, wallahi tallahi ka fita ido na. Na fi ka rashin mutunci. Bari in gaya maka, ka fita ido na, na gaya maka kenan.
Umma, ni mai mutunci ne, shi yasa nake ganin ki da mutunci.
Ai ni ban da shi kenan.
To kika ce kin fi rashin mutunci ne amma kike Amma matata ce ta aure, idan bata ce ba ta so na ba, ni ma ko ban ce ba na son ta, wallahi ba wanda ya raba mu, sai dai a haƙuri.
Wallahi na yaga ma. Oh, dama kana son ta shine kake na kaɗa mata shegen duka a gida? Inda kana son ta ba za ka dake ta ba. Jaka ce aka baka ita?
Ni fa ban ce miki yana duka na ba saboda ni ba mu yi haka da ke ba.
Rukayya? Yanzu ƙarya ne miki kenan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kai kai, ni ka. Me kike ne yi? Tambaye ka nake, ka san ba san cewa mata aure bace?
Kai ya kamata in yi wa wannan tambayar. Kai baka san matar mutum bace kake ƙoƙarin ɗaukar ta a mota ku tafi? Cikin mota.
Oh, shikenan. Matata ce ta aure. Zan sa jakata cikin mota, ka zo ka hana in zaka iya. Kuma idan zaka yi, sai ba da mai rauni zaka yi ba, da ni zaka yi. A nan zaka ne ka taɓo rigima. Shiga mota mu. Zan mai da ke. Wanda zai zubda hawaye kuma.
Yanzu tafiya zaki Rukayya.
Da kogi ma ba hawaye ba.
La ilaha illallah. A gaban shi zaki man kunya.
Ke Rukayya, ke Rukayya.
A gaban sai zaki man kunya ko tafiya zaki.
Ai ba zance zaka tsaya yi ba. Hannu zaka sa sai ka gane cewa kayi da ni.
Yanzu tafiya la ilaha illallah.
Saboda Allah yana zaune da matata kawai tsohon mijinta zai zo ya ce sam sai ya mai da ita ko ma ya ma ɗauke ta mai da ita gidan. Gaskiya ni ba zan yi ta ba, shi yasa na ce zan kai maganar kotu. Don haka shi yasa na zo na same ku in gaya muku.
Ku ce ban gaya muku ba. Daga baya ku ji a bakin mutane ku ce ban yi daidai ba ko ban yi tarbiyya ba. Ya sa na zo in gaya muku ni zan kai maganar kotu.
Kotu? To ni yanzu abin da nake so da kai, in har na isa da kai, ba na son magana kotun nan gabaki ɗaya a cikin wannan magana. Abin da nake so da kai, addu'an nan dai da na ce mu dinga yi, to ita za mu tsaya a kanta. Mu zuba sarauta Allah ya ko ba haka ba.
To, kamar yadda nake faɗa, kaga wannan zuwa kotun kamar burma kai wuƙa ne, domin duk wannan magana ce ta cikin gida. Wasu maƙiya na waje za su ji daɗi a ce yau ga mu a rana. Saboda haka wannan magana ce wadda za mu tsaya a nazarce ta, a ga a ina gizo yake saƙa. Wala Allah sai mu zauna a cikin gida mu warware. Amma maganar wannan kotu a dakatar da ita. Kuma kai ma ka yi tunani da ka zo ka tuntuɓe mu akan wannan magana.
To ai shi
In Allah yadda muna addu'a har a lalubo a gano bakin zaren, amma maganar kotu a jingina ta guri guda.
To ai dan haka ne dan ba mu adalci ba shi yasa na zo na gaya muku.
To kai haƙuri mu ɗauka dai a ƙaddara. Akwai Allah ta addu'a.
Wannan ai ba wani abu ne ba wani abu ba ne. Tun da ka ji na ce maka abu abin a hankali, to a bi shi a hankali.
Ai ta addu'a. Allah zai kawo mafita.
Yawwa, mu dai mu ta gaya Allah.
Shi ne. Akwai
A rufe asiri.
Haba dan Allah dan Annabi, wallahi Allah ya bata mana adalci ba. Yanzu in banda yayan akwai wanda ya isa ya mana wannan abun a zauna lafiya a garin nan? Eh, bayan ta san mijin yarinyar nan ya mai da ita, ta yi riba riba ba ta gaya kowa ba, aka zo aka wahala yaran nan, su kansu kuɗin auren ba zaman kansu suke ba, saboda Allah da Annabi. Yanzu in wani ne ya mana wannan a garin nan za a zauna lafiya ne? Ba sai mun ci mutuncin mutum ba. Eh.
Malam Sa'adu, kai dai ka san halin yaya. Ko ta irin juyayya ce a cikinmu, ka gani? Ba a isa a ce mata yau yayi kakki ba, sai ta yi. Ko mahaifiyarmu, kai ka riga ka san a cikin ɗakin mu ma, mu ne kawai wanda mahaifiyarmu za ta ce mana ku yi, mu yi, ku bari, mu bari. Amma ita ba isa da ita.
To yanzu ita me manufar yin hakan? Me dalilin ta na yin hakan?
Ita ta sani, ko ba haka ba, ita ta san manufarta a cikin wannan al'amari. Mu dai abin da za mu yi dai kawai, mu dai mu dinga gaya wa Allah. Ubangiji Allah sai warware mana ko menene.
Abin da ba kwa son ya faru ya riga ya faru.
Me?
Tsohon mijin yarinyar nan ya kai maganar kotu.
Kotu?
Eh mana.
Ka ji ko? Ka ji irin abu ko?
Abinda muke gudun dai, Ubangiji Allah ya dafa mana, Allah shi kalamuran, amma dai abun ba haka aka so ba.
Wannan lamari ne dai Allah Ubangiji ya ka ƙarshen wannan abu.
To, abin da isa na tara ku a nan don mu warware matsalar ku shine na fahimci shari'ar ku dukkaninta akwai kuskure a cikinta. Domin dukkaninku babu wanda bai aikata laifi nasa na kansa ba. To sai na so a ce wannan shari'ar a nan gida zan yi ta, ba sai na je kotu ba. Ke ce mahaifiyar Rukayya?
Allah shiga fita malam, ni ce.
To a gaskiya duk irin ɓarnar da ta faru, duk irin sakarcin da ya faru a tsakanin waɗannan ma'auratan, ke ce ummul aba'isin farar da shi. Saɓani ya faru tsakanin ‘yarki da mijinta, har wannan abin ya sa ta taho gida. Maimakon ki bari sai ubanta ya dawo, ya san halin da ake ciki, ku zauna ku da shi ku gano yadda za ku warware matsalar. A'a, sai kika tafi kika sa mijinta a gaba, kika ce Allah ne lalle sai ya sake ta. Ba tare da kin yi la'akarin cewa zai iya komawa da baya ije ya nemi matarsa su sasanta kuma ta koma ta ci gaba da zama a ɗakinsa ba.
Sharrin zuciya ne. Lalle na tafka babban kuskure, Allah shiga fita malam. Ayi haƙuri.
Babban kuskure da kika aikata shi ne lokacin da Sadiq ya haɗu da matarsa suka sasanta akan cewa za ta koma ɗakinta.
Ta zo ta gaya miki, maimakon ki kin amince, sai kika nuna ba ki yarda da lamarin ba, bayan ba ki da ikon ki hana shi mai da matarsa cikin ɗakinta matsawar ta yadda za ta koma. Duk mutumin ko duk namijin da ya saki matarsa, in dai wannan sakin raja'i ne, ma'ana in dai sakin za a yi komai a cikinsa, ba saki uku ba ne, ba batti ba ne, ba saki yi mata ɗaya bayan ɗaya ba har aka samu uku, ko kuma saki uku lokaci ɗaya yi mata ba, ko kuma lokaci ɗaya ya yi mata ba, to wannan miji yana da ikon ya ce ya mayar da matarsa kuma ta koma. Kuma duk duniya babu wani mahaluki da ya isa ya ce wannan matar ba za ta koma ba matsawar ta gama idda. Amma in har ya bari ta gama idda, to sai dai ya dawo cikin manema. Auren da aka ɗaura mata da Mansur aure ne akan aure, domin ya riga ya mayar da matarsa, kuma zaman da suka yi da Mansur da Rukayya wancan zaman duk zama ne na lalata na zina, domin zama ne wanda shari'a ba ta yi da shi. Wannan sabon auren da aka ɗaura akan auren Sadiq ɓataccen aure ne, babu shi. Shari'ar addinin musulunci ba ta san shi ba.
Yanzu ala gafarta malam, ni abin da nake buƙata shi ne a dawo min da aure.
Shari'a ta mai maka da matarka, ko kuma dama can matarka matarka ce. Ba abin da ya raba kai ita. Sai dai kawai abin da ya rage za ta yi istibra'i, saboda wani abu na shakka ya shiga tsakani. Istibra'i shine matar da ta haɗu da wani miji wanda ba nata ba ta hanyar kuskure ko ta ganganci ko kuma wata mace daban ba. To idan ana son ta yi aure sai an zauna ta zauna tsawon wata 3 a samu jini uku a tare da ita, shi yake nuna mahaifarta ta tsarkaka, ta ci gaba da zama da wannan mijin nata babu wata matsala a tare da ita. Ma'ana ba ta juna biyu. Shi ne abin da ya faru. Sannan kuma kuskurenka kai Sadiq shi ne lokacin da ka haɗu da matarka kuke son za ku sasanta ta koma ɗakinka, bai kamata ka mai da ita akan hanya ba. Dacewa iya ka mutunta iyayenta, ka je gida ka girmama su ba tare da nuna isa ko wata gadara ba. Duk da cewa kana da ikon da zaka ce ka mai da matarka kuma ta mayu, ba kuma wanda ya sai ce matarka ba ta koma ba. Amma shari'a ta so a ce idan ka saki matarka za ka mayar da ita, ka kira wani abokinka ko maƙocinka ka kafa shi shaida akan cewa ka mayar da ita saboda gudun irin wannan. A rashin ba a samu wannan ba, wataƙila abin da na faɗa shi haifar maka da wannan kuskuren har ka auro da matarka.
Na amsa laifina kuma ina so a gafarce ni akan haka. Su ma kuma ina so su gafarta min gaba ɗaya.
Ke kuma Rukayya, babban kuskuren da kika aikata shi ne da kika biye wa iyayenki kan kuskure. Wajibi ne a iyaye. Saboda Ubangiji ya ce wa ƙarar rabbuka Allah ta budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Ubangijinka ya wajabta binsa shi kaɗai za a yi, sannan kuma a yi wa iyaye kyautai. Amma fa ba za a bi su a cikin saɓon Allah ba. Kin sani sarai kina da aure, amma kika ƙyale mahaifiyarki ta tirsasa ki, kika je kika sake yin wani auren akan aure. To ina gaya miki, zaman da kuka yi da ke da Mansur na baya ba shi da maraba da zaman datti. Idan kina son kanki da lafiya, maza ki tuba wa ubangijinki cikin abin da kika aikata. Amma ba ƙaramin sharri ba ne A ce mace tana da miji sannan ta ɗauki kanta ta ce ta kai wa wannan miji.
Abokina Sufyan, kai ka san abin da ya faru da ni a wancan garin. Yanzu ƙoƙarin da nake so ka min guda ɗaya ne. Taimaka ka raka ni mu je wajen Maryam domin in shawo kanta.
Abokina kenan. Gaskiya bari in gaya ma, wallahi ba zan iya raka ka ba. Sai dai kai haƙuri, wallahi ba zan iya zuwa ba.
Me yasa abokina? Ba ni da irin ka fa, ba ni da tamkar ka, kai kaɗai ne zaka iya taimaka min.
Kar ka manta a baya ba yanda ban yi da kai ba amma ka ki. Gaskiya yanzu ba zan iya raka ka gurin ta ba. Allah.
Ai baka san sa'ad da za mu je da ita ba, ka taimaka ka raka ni mu je wajenta. Wataƙila ta saurare mu ko saboda kai. Taimaka, mu je.
To shikenan mu. Wato abin da nake so ki gane shine, kin ga tun farko Allah ya dama soyayyar ku za ku sake haɗuwa ke da wannan bawan Allah. Ya dai kamata a ce kin yi haƙuri, duk abin da ya faru ƙaddara ce daga Ubangiji. Ko ba haka ba shi ma ba haka ya so ba.
Banda ma rashin kunya irin taka, kai har kana da abin ce min, ka rabu da zuciyata a lokacin da kai kaɗai take so. Ka rabu da tunanina lokacin da naka kaɗai yake yi, sai yanzu da na samu sauƙi da sassauci sannan ka dawo wurina. Kuma kai tunanin zan maka afuwa, to ba irin ka ake gafartawa ba, in ma mafarki kake ka farka, ba zan taɓa gafarta maka ba wallahi.
Ki haƙuri Maryam, ki haƙuri. Dan Allah ka taimaka ka sa baki.
Ya kamata dai a ce kin yi haƙuri ai komai ya riga ya wuce, ko ba haka ba ne?
Kai ka san wannan haƙurin lokacin da kuka bar ni cikin wahala kun san haƙurin, sai yanzu da na samu sauƙi za ku dawo?
Ina so ki san cewa duk abin da ya faru muƙaddari ne daga Ubangiji.
Wallahi ba zan iya ba.
An ce.